محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi Ƙur'ani, wanda wannan shine a karanmu na farko a cikin wannan shiri. Za mu kawo muku yanda karatun Ƙur'ani yake, ingantaccen karatun Ƙur'ani insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya sa mu fa'idantu da wannan shiri da mu da ku gabaki ɗaya. To, kamar yadda muka sani shi, in an ce koyan karatun Alƙur'ani mai girma ko kuma tajwidi a larabce, ko kuma mu ce masa koyan yadda ake karanta Alƙur'ani na ingantacciyar hanya, to za mu iya kasa shi kashi-kashi. Tashin farko za mu iya kasa shi kashi biyu, kashi ko kuma kashi uku. Muna da muƙaddima, ma'ana wasu abubuwa wanda suke da su ne za a fara koyan karatun Ƙur'ani, wanda yake duk wani guri na Ƙur'ani akwai su. Waɗannan abubuwa za mu koye su daga farko. Sannan a karo na gaba za mu koyi a shiri na tsaka-tsakiya. In Allah ya sa kuma muna da Allah ya datar da mu, zai haɗa mu a shiri na gaban gaba, shine ma'ana shiri na wanda yake na ƙwarewa. To, kamar yadda na faɗa, akwai muƙaddima, ita ce wadda za mu fara da ita. Amma kafin mu kai ga farawa, za mu iya faɗin wasu abubuwa daga cikin shi abin da ya shafi karatun Alƙur'ani mai girma. A shari'ar Musulunci mai tsarki ta kwaɗaitar da mu kwaɗaitarwa mai girma, kuma ta kula da koyo da kuma koyarwa. Za mu gani ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ta'ala, yanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da koyarwa da kuma ya damu da ya sanya sahabbansa da kuma ahalinsa yanda za su yi koyo. Saboda haka koyan nan Ƙur'ani ne da kuma abin da ba Ƙur'ani ba. To yanda da yake mu muna a kan Ƙur'ani ne, shi yasa yanzu za mu yi magana a kan shi Alƙur'ani. Da Allah ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani, ya fara saukarwa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sura wadda ake ce mata Suratul Alaq, wato Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan shiri namu. Allah ta'ala ya ce wa manzansa: Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To, ita wannan sura ɗin, duk da ba tafsiri ba za mu yi, to amma tana nuna mahimmanci na neman ilimi gabaki ɗaya umuman. Saboda Allah ta'ala ya fara wa manzansa da cewa ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Ya ci gaba da bayyana siffofinsa cewa ya halicci ɗan adam daga alaq, wato gudan jini, da dai sauran abin da ya sannan ya ƙara cewa iqra wa rabbukal akram, ka yi karatu da Ubangijinka mai girma, mafi girma. To wannan kenan. Kaga wannan ikra ta zo har sau biyu a cikin wannan sura, wadda kuma a cikin malamai na wanda suke bincike cikin ulumul Qur'an, asbabun nuzul da sauransu, da kuma shi kanshi nuzulul wahyi din, sun ce wannan ita ce wacce sura wacce ta saukar wa manzon Allah, aka saukar masa ita a farko, ma'ana surar da aka fara saukarwa. To wannan kenan. To saboda haka za mu ga cewa yadda shari'ar Musulunci tun daga kan shi kanshi Alkur'ani mai girma ya yi muhimmanta neman ilimi.
Sannan Allah ta'ala bai wadatu da wannan miƙidari ɗin na cewa ka yi karatu ba, ya kai manzan Allah. Sai ya zo a cikin wasu ayoyi ɗin, kamar yadda za mu gani, Allah ta'ala yana ƙaranawa, yana kwatantawa tsakanin wanda suke da karatu, wanda suka sani, da wanda ba su sani ba. Za mu gani inda Allah ta'ala yake cewa, kamar yadda za mu gani tare da ku, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, shin za su yi daidai? Allah ta'ala yake cewa inna ma yatadhakkaru ulul albab, wanda suke wa'azantuwa ko kuma suke tunatarwa an tunatar da su, su ne ulul albab, suke tunawa an tuna musu, suke wa'azantuwa an wa'azantar da su. Duka abin yana da alaka da ita abin da ya gabata. Sannan za mu gani a wata aya ɗin Allah ta'ala yana cewa qul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin wanda yake baya gani da wanda yake gani, shin za su yi daidai? A nan ba ana nufin cewa gani, ba ana nufin cewa gani na ido ba, ana nufin ilimi ne, hasken ilimi da hasken imani. To wannan kenan. Sannan za mu gani a wata abin nan ɗin Allah ta'ala yana cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala ya ce shine wanda ya turo a cikin ummiyina, su ne wanda ba sa karatu da rubutu, ya turo annabi a cikinsu, rasulan minhum ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa, ma'ana yana karanta musu ayoyin Allah ta'ala, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, sannan yana koyar da su littafi da kuma hikima, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da sun kasance, ko da yake sun kasance a baya suna cikin bata mabayyani. To wannan ita ma wannan aya zamu ga cewa wa yu'allimuhumul kitaba dinnan wal hikmata, yana koyar da su littafi, wato alqur'ani kenan mai girma, sannan kuma da hikima. To wasu sun ce hikima din wannan ita ce kaman su hadisan manzon Allah, sunnan manzon Allah, da kuma yanda ya rayu da sauransu. To wannan da yake nan, da yake ba karatunmu ba tafsiri bane ba. To wannan shine abu kaɗan daga cikin abin da ya shafi ita aya alkur'ani mai girma, ayoyin alkur'ani mai girma wadda suke nuna mana falololin karatun alkur'ani. To za mu zo falalar karatun ƙur'ani. Menene falalar karanta alkur'ani mai girma? Wannan kenan. Saboda haka za mu gani tare da mu da ku insha Allah gabaki ɗaya. A cikin ita wannan falala ta ƙur'ani za mu kawo yanda ƙur'ani mai girma ya yi bayani menene falalar karanta alƙur'ani. Sannan kuma za mu zo mu ga yanda ruwayoyi, wato hadisai, su ma suka yi bayani, duk da ba da yawa za mu kawo ba, za mu kawo ɗan kaɗan ne, amma ya ishe mu ga misali har domin mu je zuwa ga ainihin abin da muke so mu koya ɗin. To a cikin wannan za mu gani Allah ta'ala yana cewa alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allah ta'ala yana cewa waɗanda aka ba su littafi, wato alƙur'ani mai girma, suke karanta shi yani haƙiƙanin karanta shi, to waɗannan su ne suka yi imani da shi. Ma'ana Allah ta'ala ya haɗa karanta alƙur'ani, tilawa alƙur'ani, taƙarashi da duk abin da tilawa ɗinnan tana nufin, ba tana nufin kawai tilawa da ka ba, a duka duk karanta alƙur'ani ko da ka ko da a buɗe ƙur'ani a karanta. To Allah ta'ala yake cewa masu yin wannan aikin su ne wanda suka yi imani da alƙur'ani mai girma. Ya ce kuma wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce masa shi alƙur'ani, wannan kitabu ɗin da ya faɗa, fa ulaika humul khasirun, wannan su ne wanda suke tababbu. Sannan wata aya ɗin yadda za mu gani a ƙasa, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke karanta littafin Allah, waɗannan ayoyi ne wanda suke mana bayani akan falala ta karanta alƙur'ani mai girma.
Waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suka tsaye da sallah, sannan suka ciyar daga abin da muka azurta su, to kuma ciyarwai a ɓoye sirran ko kuma a bayyane, sai ma'ana a ɓoye da kuma a sarari, to waɗannan yarjuna tijaratan lan tabur, sun samu ko kuma suna samun ko kuma suna fatan wata tijara, kasuwanci wanda babu faɗuwa a cikinta. Wannan kenan a cikin abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, ayoyi da suke nuna mana shi Alkur'ani akan kanshi yana nuna mana falalar karanta shi. To kafin, kamar yadda na faɗa mana cewa muna da guda biyu, ma'ana ayar Alkur'ani ta yi bayani akan falalar karatun Alkur'ani, sannan ruwaya Alkur'ani, ruwaya ta manzan Allah ko kuma ta ahlul baitin manzan Allah sallallahu alaihi ajma'in ta yi bayanin falalar karanta Alkur'ani, kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan ruwaya. A nan wannan ruwaya za mu gani muna da falalar karanta Alkur'ani, sannan muna da wato ruwaya, ko za a ɗan nuna mana ruwaya. Sannan ita wannan ruwaya ɗin an Ali ibn Ibrahim an abihi an al-Hasan ibn Abi al-Husayn al-Farisi an Sulaiman an Ja'far al-Ja'fari an Sakuni an Abi Abdullah alaihi salam, daga Abu Abdullah, ma'ana Imam Sadiq alaihi salam, qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Sadiq yake cewa manzan Allah ya faɗa cewa inna ahlal qur'ani fi a'la darajatin min al-adamiyyin ma khalan nabiyyin wal mursalin, fala tastad'ifu ahlal qur'ani huquqahum fa inna lahum min Allah al-aziz al-jabbar lamakanan aliyya. Yace manzan Allah ya faɗa cewa su ma'abuta alqur'ani suna sama, ma'ana suna da daraja ta ƙololuwa, mafificiyar daraja akan sauran halittu, banda annabawa da kuma mursalai. Ma'ana in ka ɗauke annabawa da mursalai, to babu wanda yake da daraja irin darajar a ma'abuta Alkur'ani. Sai manzon Allah yake cewa to kada ku raunatawa ma'abuta Alkur'ani haƙoƙinsu, ma'ana kada ku tauye musu haƙoƙinsu. Fa inna lahum min Allahil aziz aljabbar la makanan aliya, suna da lalle su a wurin Allah Maɗaukaki mabuwayi, to suna da matsayi mai girma, babban matsayi. Sannan a wata ruwaya ta gaba za mu gani cewa wata ruwaya ɗin ta zo ita ma daga Ali ibn Ibrahim ɗin, daga ƙarshen ta an Zuhuri ƙala qultu li Aliyin alaihi salam. Zuhuri ya ce na cewa Ali ibn Hussein, afwan, na cewa Ali ibn Hussein, yani al-Imam Sajjad alaihi salam, na ce ayyul a'mali afdal, wani aiki ne wanda yake mafificin aiki? Na tambayi Imam Sajjad. Sai Imam Sajjad yake cewa ƙala alhalul murtahil. Wannan alhalul murtahil shine mafificin aiki. To za mu ji menene alhalul murtahil. Qultu wa mal halul murtahil, menene wannan abin da ka faɗa din? Qala fathul qur'ani wa khatmuhu, yace buɗe qur'ani da kuma yin khatamarsa, ma'ana a karanta ta shiga baki ɗaya. Kullama ja'a bi awwalihi, duk lokacin da mutum ya zo da farkonsa, ma'ana ya fara, irtahala ila akhirihi, sai ya je zuwa ƙarshensa. Shine ma'ana halul murtahil, farko a fara a je ƙarshe na ƙur'ani. Wa ƙala, sai kuma Imam Zainal Abidin As-Sajjad alaihi salam ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya faɗa, man a'tahu Allahu al-Qur'ana, duk wanda Allah ta'ala ya bashi alƙur'ani mai girma, fara'a anna rajulan u'tiya afdala ma mimma u'tiya faqad saghara aziman wa 'azzama saghiran. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi alƙur'ani mai girma, sai yake ganin akwai wani mutum wanda aka bashi wani abu ya fi nashi, to manzan Allah yake cewa lalle wannan mutum ya ƙasƙantar da abu mai girma, ma'ana ya kaskantar da Ƙur'ani. In dai har kana ganin akwai wani abu da ya fi Ƙur'ani, an ba wani misali ko dukiya aka bashi, kuɗi aka bashi, gidaje aka bashi, kai kuma Allah ya baka Ƙur'ani, amma kake ganin kai abin da wani yake da shi ya fi abin da nake da shi. To Allah ta'ala, manzon Allah yake cewa to ka kaskantar da abu mai girma, wato Ƙur'ani, sannan kuma ka ɗaukaka abu wanda yake kaskantacce. Duk wani abu, waɗannan abubuwan na duniya, to akan Ƙur'ani waɗannan abu makaskanta ne, to kuma kana ganin shi da girma. To wannan kenan a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyinmu. To kamar to yanzu wannan shine abin da za mu iya faɗa dangane da abin da ya shafi falalar Alƙur'ani. To yanzu tunda mun ce dama abinmu muƙaddima ne, ma'ana za mu fara ne daga farko, tun daga farkon farko za mu fara. To za mu fara da haruffa waɗanda Alƙur'ani ake karanta shi da su, ma'ana haruffan da ake karanta Alƙur'ani, wato su ne haruffa na Larabci. Waɗannan haruffa na Larabci dole ne wanda yake so ya karanta Alƙur'ani ya iya karatu to ya san su tun daga farkonsu har zuwa ƙarshensu. Ba yawa gare su ba, haruffa ne guda 28. Dole ne mu san su, ya ake haɗa kalma, ya ake haɗa jumla da dai sauransu. Saboda haka za mu fara ne kamar yadda na faɗa tun daga muƙaddima. Da wannan ita ce muƙaddimar mu ta karatun Alƙur'ani. Wasu al'amura ne wanda ko ina a Ƙur'ani akwai su. Saboda haka wannan za mu fara da su insha Allahu ta'ala, kamar yadda za mu gani tare da mu da ku. To abu na farko shine muka ce haruffa Larabci, haruffan Larabci. Waɗannan haruffa na Larabci mun faɗa cewa guda 28 ne. Kuma kamar yadda za a gani a cikin wannan jadawali, mun kawo su tun daga ɗaya har zuwa bayan wannan safaha ɗin kenan, bayan wannan shafi har zuwa 28. Amma a wannan shafin za mu gansu zuwa 14. To kowane harafi mun kawo lamba ga ta na ɗaya, mun kawo shakalin harafi, ya ake rubuta shi, shi kaɗai kenan. Sannan kuma sunan harafi mun kawo shi, ya sunan shi. To sannan kuma wasu shakalolin nashi yadda ake rubuta shi a cikin rubutun Alkur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani. Misali in muka ɗau harafin farko shine ga yadda ake rubuta shi, sannan sunan shi alif. Alif ɗin nan a cikin Alkur'ani za mu gani yadda ake rubuta shi, gashi a farko alhamza a ƙasa, alhamza akan kujera ko kuma akan dungu daidai yadda ake, ko akan alubaki, sannan alhamza akan wawun, sannan akan ya, akan ita ma wannan ya ce amma an haɗe ta da wani harafin na gaba da ita, sannan akan ya, ya zo a tsakiya da kuma a ƙarshe. To wannan kenan sigogi yadda ake rubuta shi alif a cikin rubutu na Ƙur'ani. To za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, amma kawai sunayen shi za mu faɗa, ya ishe ku kawai waɗannan a gani yadda kowanne yake. Sannan muna da ba, ga yadda ake rubuta ta, ga sunanta ba. In muna so mu faɗa har wasalin ƙarshe shine ake ce masa ba'un. To sannan muna da ta, ta'un, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zayun ma'ana zai, sin, shin, sad, sannan sai na sai dad, sai ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, ya. To waɗannan su ne harfan na Larabci, wanda insha Allahu a nan gaba idan mun zo a kan darasi na makharijul huruf, to za mu yi bayanin kowane harafi yaya hakikanin ta ina yake fitowa daga bakin mutum. To saboda haka wannan, amma saboda muƙaddima ce, ba abu ne wanda yake za a zurfafa ba. Ya ishi mutum kawai ya san yadda ake rubuta shi, ya san ya ake rubuta shi da shakalin shi da kuma sunan shi, sannan kuma da wani irin shakaloli ne yake zuwa a cikin Alkur'ani kamar yadda muka faɗa. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi haruffa. To Abu na gaba shine alamomi da haruffan madda. Na alamomin wasali da kuma haruffan madda. Su waɗannan haruffa da suka gabata tun daga alif har zuwa ya, to ba za su karanta su kaɗai ba. Kowane harafi akwai abin da yake buƙata domin a karanta shi, shi kaɗai ba zai karanta ba. Saboda haka muna da alamomi na wasali, sannan kuma muna da alamomi na madda. Menene alamomin nan na wasali? Su alamomin wasalin nan su ne ga sunan: alfataha, alkasra, ad-damma. Waɗannan alamomi kowanne, misali yanzu idan mun ɗauki na farko alfataha, za mu gani menene alamata. Ga alamata na yadda ake rubuta ta a saman wasali, a saman harafi afuwa. Sannan alkasra ita ce a ƙasan harafi. Sannan ad-damma ita ma a saman harafi take, amma ga yadda ake rubuta ta, wata wawun yar ƙarama. Saboda haka wannan kenan, ana rubuta su akan harafi domin a karanta shi. In ba a karanta ba, in ba a ɗora wa waɗannan harafi waɗannan alamomin ba, to ba za su karanta ba, harafi ba zai karanta ba. To za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin su. Bayan su wannan fataha da kasra da dhamma da muka nuna, sannan muna da alamomi na madda. Muna da al'aliful maddi, ana al'alif, muna da alya, alwawu. Amma kowane ɗaya daga cikin waɗannan haruffa ɗin na madda yana da alaƙa da ɗaya daga cikin waɗancan wasaloli da suka gabace mu yanzu. Alif yana da alaƙa da fataha, kamar yadda muka gani mun kawo fataha kafin shi. Duk harafin da za a karanta shi za a sa masa alif. Kafin a sa masa alif ɗin nan, to sai an ya kasance mai fataha ne. Ba za mu ɗauki harafi misali mai ya, ai mai kasara ba mu sa masa alif ba. Dole ne suna da alaƙa da juna. Sannan ya tana da alaƙa da kasra, sannan alwawu tana da alaƙa da dhamma, kamar yadda muka gani gashi an kawo kasra, sannan aka kawo ya, aka kawo dhamma, sannan aka kawo wawun. Wannan kenan. To ya ce wannan aka ce ana rubuta su akan harafi, sai a karanta harafin tare da harafin madda. Kowane harafi akwai wasalin da ya dace da shi, kamar yadda na yi mana bayani. Wannan kenan. To sai abin da ya shafi ya zami mu karanta su waɗannan haruffa, ya zami mu karanta haruffa da waɗannan alamomi, ma'ana alamomin wasali da kuma alamomi na madda. Yanzu za mu zo kan fataha kamar yadda za mu gani tare da ku. Na fataha, alfataha gashi nan kamar yadda muka kawo alamarta. Haruffa sun kasu kaso biyu a lokacin da za mu karanta, ma'ana za mu ɗora musu fataha. Akwai harafin da ake ce masa idan an sa masa fataha ana karanta shi ne ufuki, ma'ana baki a daidai zai tsaya a santa, zai buɗe haka. Misali in muka ɗauki a, ba, ta. Amma kuma akwai haruffan da suke amudi ne, ma'ana za a buɗe baki lokacin karanta su. Su ne muke ce masa haruffan kumburi, ma'ana haruffan isti'ila'i da tafkhim. Su ne in za a faɗe su akwai bambanci, kamar yadda za mu gani yanzu nan tare da ku. Idan muka ɗauki alhamza da kuma duk harafin da alif ɗinnan na farko da duk harafin da muka yi masa jan rubutu, to za mu gani cewa kowannensu akwai abin da yake nufi. Masu ja ɗin nan su ne wanda suke ufuki ne, ma'ana ba a kumbura su. Waɗanda kuma aka yi musu kala ba ja ba, wannan kala ta bulu, to zai zamanto, ko kuma ruwan toka, zai zamanto shine wanda ake karantawa a amudi, ma'ana ana kumbura su. Saboda haka za mu karanta yanzu tare da ku a cikin wannan fataha ɗin. A, ba, ta, tha, ja, ha. To zuwa nan dukkan su wannan ufuki ne ma karanta, ba mu ɗaga baki sama ba. Amma daga lokacin da za mu karanta mai wannan launi ɗin ha, zai zamanto mutum bakin shi ya zama abudi, ma'ana ya yi sama, ya tashi kamar Ya miƙe kenan. Kho, kho. Amma ha baka ce ho, sai dai ka ce ha, ha. Ha kuma shine zaka ce ho. Sannan muka tafi da sauran dal, zal, sai mu ce da, za, ra, wanda ake kumburawa ra, sai za, sa, sha, sai na kumburawa so, do, to, va, sai ainun ba a kumbura shi, a, gha kumburawa, fa, ƙo, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Wannan kenan yadda ake karanta harfa da fatha, wanda idan da ba mu ɗora wa musu wannan harfa ba, ba za mu iya ce musu a, ba da sauransu ba. Saboda haka dole ne, kamar yana na faɗa a farko, harafi dole ne a ɗora masa alamar karanta shi, ma'ana wasalin da za a karanta shi. Wannan kuma fataha a Hausa muna ce mata, a karatun zaure ana ce mata wasali sama. To wannan kenan. Sai abu na gaba, a misalan fataha, kalmomin da suke ɗauke da fataha cikin kalmomi za mu gani mu karanta tare. Na ga sunan kalmomi: laka, dukansu fataha gare su, laka, ma'a, wa'ada, bada'a, wajada. Waɗannan su ne wanda ba a kumburawa, amma wanda za su zo yanzu muna da haruffan da ake kumburawa. Shakara, da sha da ka za ka ufuki kamar yadda muka faɗa, ba za ka buɗe bakinka ya sama ba. Shaka, amma daga lokacin da ka zo kan ra zai zamanto sautin ya canza, baki ma ya canza jiharsa. Shakara, shakara. Sannan ƙo, ƙwatala. Ƙo na farko kumburi, amma bin da ta da la babu. Ƙo tala, ƙwatala, ƙwatala. Sannan sadaqa, saboda a cikin ƙur'ani waɗannan suna yawan zuwa, kaga harafi mai kumburi tsakanin biyu wanda ba su da kumburi, ko kuma bil'aks, guda biyu masu kumburi, ɗaya tsakiya cikinsu mara kumburi. Saboda haka dole ne ya zamanto yanzu ba zan ce sadaka ɗin nan, yanzu ba zan ce mata sadaqa ba, sadaqa, saboda dalun ɗin nan ya zo tsakiyarsu. Dole ne in yi ƙoƙarin yadda zan tantance sadaqa, sadaqa. Sai fakharaja, shi ma yanzu wannan mai kumburin ba zai zamanto ya nutse a cikin waɗannan wanda ba a kumbura ba. Za mu ce fakharaja ba, fakharaja. Saboda haka ba haka ba ne, sai dai fa kho ra guda biyu, ra ɗin nan ma ita ba mata alama ba, amma dai tana ciki. Sai kuma ja, fa kho ra ja. Wannan kenan. To sai alif na madda. Al'aliful maddi, kamar yadda muka faɗa, yana da alaƙa da fatha. Saboda haka yanzu ita wannan fataha ɗin ya zami mu karanta ta tare da alif? Shine aka ce shi alif duk lokacin da za a karanta shi, to sai harafi mai fataha ya riga shi, kamar yadda za mu gani a ƙasa. Gashi nan, a, sai mu ce a. Wannan alhamza ɗin dole ne ya zamanto tana da fataha ne. Ba, sai mu ce ba, ta, ta, tha, ja, wato alif kenan, ja kenan. Da ca muke a, ba, abin da ya gabata ta, amma da alif ya zo za mu ce a, ba, ta, tha, ja, ha, kho, da, za, ro, za, sa, sha, so, do, to, va. Ga sunan guda huɗu duka a jere wanda ake kumburawa. Sai a, gho, fa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Wannan kenan abin da ya kawo mu zuwa wannan lokaci, abin da muka koya. Insha Allah sai kuma zama na gaba za mu kawo muku da ci gaba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول.